To da muka koma Najeriya, wata matsala da ta kunno kai a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ita ce ta ɓatan mutane. Hukumar da ke kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya reshen Zamfara ta ce ta samu rahotannin ɓatan mutane da dama a sassan jihar. Ga rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana.
Mutane da dama ne dai suka bayar da rahotannin ɓatan 'yan uwansu a jihar Zamfara mai fama da matsalar tsaro. Wasunsu sun ce daga fita ba a ƙara jin ɗuriyarsu. Na samu zantawa da wasu daga cikin 'yan uwan, kuma wannan wata mata ce da ta ce mijinta ya ɓata a kusan watanni 2.
Sun tafi ne daga Bakura zuwa sayan injin da shi da abokin shi. To sai ya kasance dai tsakanin Mafara zuwa Gusau gaba ɗaya kwata-kwata ba a samun lambar su.
Tun yaushe abin ya faru?
Tun 27 ga watan 9. Yanzu dai tsawon kimanin wata 2 an nan har yanzu dai ba labari dai gaskiya har yanzu.
Shin yaran ku nawa da shi?
Matan shi uku, 'ya'ya kuma su tara ne.
Shi abokin nasa tare suka bata ko kuma shi abokin nasa an gan shi?
Wallah abokin nasa ba a gan shi ba, tare sun kaɓata.
Shi ma Kasim Almustapha Kayatawa ya ce sun nemi dan uwansu Anas Almustapha sama da ƙasa sun rasa.
Kamar irin yaron shi 'yan yahu haka sun ya sadu da su a wayan salula haka. Suna kiran shi tura mar da akawun, ba normal akawun ba, ofe ya tura masa da kuɗi 20,000, 40,000 yana tura masu. So kwatsam ana tashi a kwan a tashi babu wanda san da wannan abun nan. Kowa yake da su baya son wani nashi ya san yana waya da su. To da Allah ya kawo wannan ibtila'in, wato ranar Asabar, sai ga shi kwatsam an waye gari babu shi.
Shi kama misali zai kai shekaru nawa da haihuwa?
Zai kai shekara 20 haka.
Kun sanar da jami'an tsaro?
A'a, ba mu sanar da su ba gaskiya.
To koya girman wannan matsala take taɓata mutane a jihar ta Zamfara? Abdullahi Abubakar shine shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta jihar Zamfara, ga kuma abin da ya ce.
Gaskiya a baya-bayan nan abun yana ƙaruwa, ana samun wannan matsala yanzu sosai ba kamar da ba.
Kuna da adadin yawan mutanen da aka kawo muku labarin cewa sun ɓata?
Akwai waɗanda su daga baya an ga gawawwakinsu. Akwai kuma waɗanda gaba ɗaya ba a gansu ba har yanzu. Ƙalla ina da mutum uku wanda na san an ga gawawwakinsu. Akwai kuma a wayanda gaba ɗaya ko gawawakinsu ba a gani ba kuma ba a gansu ba har yanzu. Da ina da mutum biyar wayanda aka yi mara reporting kenan.
Wannan matsala kana gani tana da alaƙa da matsalar tsaro?
Gaskiya akwai alaƙa da matsalar tsaro saboda akwai issue na su ɓangaren bandit, akwai issue kuma na da ake cewa 'yan sa kai.
Kamar su 'yan sa kai da abin ya shafe su?
Muna da case da muke da shi wanda muka tabbatar cewa ka zo suka ɗauki mutumin ba ɗaya ba biyu ba da kuma ba a sake ganin su ba.
Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, musamman ta 'yan fashin daji da ke kai hare-hare yankunan jihar da kuma satar mutane don neman kuɗin fansa. Gwamnatin jihar dai na ta nanata cewa tana ƙoƙari domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Haka ita ma gwamnatin tarayyar Najeriya a koda yaushe tana wannan ikirarin na kawar da matsalar. Aisha Sharif Babba, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yau ce ranar talabijin ta duniya da
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.